Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 10, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Tunda ta sauke Auwal a kasuwa take dariya kan hanyarta ta dawowa har ta iso gida. A daren jiya ta tabbatar da ba za ta taɓa iya rayuwa ba Auwal ba. Soyayyar shi ba mai mantuwa ba ce. Ita fargaba ɗaya ce take shiga jikinta ta yadda ya kasa mantawa da matarsa. Gara komai nata ya ƙare in dai a kan Auwal ne. Amma Auwal da ya riga ya zama nata, za ta kuma ɗaura ɗamarar yaƙi da duk wata barazana da za ta iya kawo rabuwarsu. Za ta kuma fara ta kan matar shi. Tuna ta kaɗai ya sa zuciyarta raɗaɗi, kishi na turnike ta. Alƙawari ta yi ma kanta daga yau har ranar da za ta yi nasarar korarta daga gidan Auwal ba za ta sake samun wata kulawa tashi ba. Aisha ba ƙaramin ta ji daɗi ta ji ba, duk yaran ba sa gidan sanda aka zo aka jera kayan ɗakin Biba, ba wani abu suka yi ba. Kafet suka saka a cikin ɗakin, katifa da kayan kallo sai labule. Ta amsa sallamar su ta gaishe da su, ba su amsa mata ba. Yanayin kallon da suke mata ne ya sa ta koma ɗaki ta yi zamanta. Ta yi niyyar kai musu ko da ruwa ne, gudun wulaƙanci ya sa ta ƙyale. Suka gama tana jin kulle ɗakin da suka yi da takun tafiyarsu. Ba ta fito ba har yara suka dawo daga Islamiyya. Zulfa ta cire hijab ɗinta ta ce, "Ummi, wa ya kulle ɗakinmu da kwaɗo? Ba na ce muku ba ɗakinku yanzu ba naku ba ne? Abba ya ƙaro muku wata. Wata ummin ita za ta dawo nan yau, ko kin manta?" Ɗan ɓata rai ta yi ba ta ce komai ba, ta samu waje ta zauna. Sajida ma ta ce, "Ummi, mu ba mu son a kawo mata wata. Ko ya Zulfa?" Kai Zulfa ta ɗaga mata tana gudun faɗan Ummi ne. Ta san da ta yi magana Ummi za ta fara yi mata faɗa. Amma har ranta ba ta son a kawo musu wata. Kuma a rasa inda za ta zauna sai ɗakin su. Kallon su Aisha ta yi, ba su kaɗai ba ne ba sa son zuwan wata cikin gidan nan. Ko da wasa ɗaya ba ta ƙaunar auren nan, inda za a ba ta zaɓi za ta guje ma kishiya komin alkhairin da ke cikin aurenta kuwa. Don kishin da take ji Allah ne kaɗai ya san yawan shi. Ba ta da amsar da za ta ba su Sajida da ke kallonta, don haka ta ce, "Ko ce ku ciro yunifom ɗinku ku ninke ku sa a cikin jaka ko?" Miƙewa Zulfa ta yi, Sajida daman ba ta zauna ba, ta sauke numfashi. Ana idar da sallar isha'i Dawud da Tayyab suka shigo da sallama, suka gaishe da Ummi suka zauna ƙasa suna ci gaba da hirarsu. Ji nake daman ni ne zan fara WAEC wata mai zuwa, na gaji da yunifom. Dariya Dawud ya yi. Yaro da sauranka shekara 2 nan gaba. Ummi da ke zaune ta ce, "In Allah ya kai mu Dawud, ku yi ta faɗan abunku kamar ku kuke da shi a hannunku, ka dinga haɗawa da Allah mana." Murmushi Dawud ya yi, "In Allah ya kai mu." Buɗe baki Tayyab ya yi zai yi magana suka ji sallamar mata. Miƙewa Ummi ta yi ta fita tana amsawa. Mutane biyu, yanayin shigar ɗayar ya sa cikinta ya wani irin ƙullewa. Gaskiyar da take ta sharewa ce tun ɗazun ta bayyana a gabanta. Ta san ya kamata ko da sannu da zuwa ne ta yi musu. Amma zafin kishi da ke cinta ya hana. Sakin labulenta ta yi haɗi da yowa baya ta dawo cikin ɗaki. Su waye Ummi? Tayyab ya tambaya. Matar abbanku ce aka kawo.
Ta ba shi amsa cikin muryar da bata gane ta mece ba. Babu wanda ya sake magana a cikinsu, kowa da abin da yake saƙawa a zuciyar shi. Ta cikin labulen da ido Dawud ke kafe kai ya ga kamar motsin mutum. Nutsar da hankalin shi ya yi ya ga da gaske mutum ne ƙofar ɗakinsa a durƙushe. Miƙewa ya da hanzari ba ma ya jin kiran da Ummi ke masa. Tana tambayar ina za shi ya ƙarasa bakin ƙofar labulen ya ɗaga. Ya sauke idanuwansa a kan Huzai da ke tsugune tana barbaɗa musu wani abu a ƙofar ɗaki. Me kike zuba mana? Me ya kawo ki ƙofar ɗakinmu? Ɗago kai ta yi da alamar tsoro na 'yan daƙiƙai a fuskarta kafin ta nutsu. Wani kallon banza ta yi ma Dawud ɗin. Sai na ji duka tukunna fitsararre. Gaba ɗaya yanayin matar bai masa ba. Daga fuskarta da ta sha bilicin a leɓɓanta baƙaƙe zubin karuwan nan. Ummi ya ji a bayan shi ta zuro kai tana faɗin, Dawud, me ke faruwa? Kallon Huzai take yi ta gane ta. Har da su suke mata kallon banza ɗazu da suka zo jere. Idanuwan Dawud a kan Huzai ya ce ma Ummi, wani abu take zuba mana a ƙofar ɗaki. Sosai Ummi ke kallon ta, kishinta bai kai na ta zauna tana musayar yawu da matar da bata ma san matsayinta a wajen kishiyarta ba. Ita kanta kishiyar bata kai ta yi musayar yawu da ita ba. Don Aisha mace ce da ba ta son raini ko kaɗan. A duk inda take tana riƙe girmanta. Hannun Dawud ta kama ta janyo shi ta gyara labulen. Buɗe baki ya yi zai yi gardama, Ummi ta yi masa alama da hannu da ya shiru kar ya ce komai. Jan shi ta yi ta zaunar da shi inda ya tashi. Ummi, wani abu fa ta zuba mana a ƙofar ɗaki. Wallahi na ganta sanda na fita. Sauke numfashi Ummi ta yi, bata san me yasa tunanin cewar Auwal har da asiri a ciki ba sai yau. Ta sake tsorata ba kaɗan ba, sai dai tana dannewa ne ba ta son ko Dawud ya gane tsoron da take ji. Babu abin da zai faru insha Allah, duk wanda zai fita daga ɗakin nan ya yi addu'a sosai. Kuma ku sake riƙe addu'a fiye da komai. Kaga ba na son tashin hankali da daren nan. Idan hira za ku yi ku zauna abinku. In ba za ku yi ba kowa ya wuce ɗakin shi ku yi addu'a ku kwanta. Ya fara miƙewa ya tsaya a bakin ƙofar yana addu'a ya fice. Ranshi a ɓace yake ko sai da safe bai ce musu ba. Sannan ma Tayyab ya wasu Ummi sai da safe shi ma ya fice. Sajda ta ce, Ummi, bari ma yaya ma bai ce ko sai da safe ba. Bari na je na ce mai sai na dawo. Girgiza kai Ummi ta yi, ki ƙyale shi kawai. Ku tashi mu je muku shimfiɗa kuma ku kwanta. Kun ga gobe in Allah ya kai mu akwai makaranta ko? Tashi suka yi tana gama musu shimfiɗa ta tsaya. Sai da suka yi addu'a suka shafe jikinsu sannan ta sake musu. Ta fito falo ta zauna domin ta huta ita ma. Gaba ɗaya wani abu ne yake cinta a cikin ranta. Zuciyarta gaba ɗaya wani irin dokawa take yi, kamar za ta fito daga ƙirjinta. Addu'ar duk da ta zo bakinta ita take yi, ba ta san iya lokacin da ta ɗauka a zaune a falon ba. Kamin ta ji sallamar Auwal ɗago kai ta yi tana kallon shi. Yau kwana 2 kenan rabon da ta saka shi a idanuwanta. Kamin ta ga matar da ke biye da shi. Haka tana gani kamar wani ɗakinta. Ta samu waje ta zauna. Tana ƙare ma Aisha da duk wani abu da ke cikin ɗakin kallo kafin ta taɓa baki. Kan hannun kujerar da ta zauna nan Auwal ya zauna yana wani murmushi da Aisha ta jima ba ta gani a fuskar shi ba. Ikon Allah kawai take kallo. Tsoro na sake cika zuciyarta, gashi nan tana kallon yadda aka gama mallake mata miji an mayar da shi wata halitta daban kamar yadda aka saka ma wanda aka saka batiri.
Komai nashi ya sha bamban da na Auwal ɗin da ta sani. Fari ta ga Habiba ta yi tana faɗin wani abu ƙasa-ƙasa da ya ba wa Auwal ɗin dariya kafin ya juyo ya ce, Aisha, wannan ita ce matata Hajiya Biba. Ku dukanku ba yara ba ne balle in ce zan tsaya ɓata bakina wajen muku nasiha. Sai ki kiyaye, ba na son jin wata fitina ta taso daga ɓangarenki ko ya ta yaranki. Na san Hajiya Biba mace ce mai kirki da hankali. Abin da na zo gaya miki kenan, sai da safe. Ya ƙarasa yana miƙewa da kallon Biba. Aisha kam tun da Hajiya Biba ya ƙaraso sunan ya ƙaraso kunnenta ta daina gane abin da yake faɗa. Hargitsin da zuciyarta ta shige ba ɗan kaɗan ba ne. Matar nan da Auwal ke gudu kamar annoba, matar da ya bar aiki don guje ma faɗa tarkonta, ita ce yau a cikin gidansu take samun nasarar fara tarwatsa musu zama. Giftawarsu kawai ta gani don kwa sai da sabon kissar da Hajiya Biba ta yi mata bata ji ba. Kallonsu take, ƙarshen maganar Auwal ɗin ta ji, ki ƙyale ta, wulaƙanci ne kuma wallahi ba zan ɗauke shi ba. Kamin ya wuce daga ciki ɗakin rai a ɓace. Kallon sama da ƙasa Biba ta sake yi ma Aisha tana wani taɓa baki kamin ta fice daga ɗakin. Da gudu Aisha ta miƙe tana nufar ɗakin baccinta, su Zulfa na ta bacci kan katifarsu. Banɗaki ta wuce ba ta damu da hawayen da ke zuba daga idanuwanta ba, ta ci gaba da ɗaura alwala. Wannan hawayen ta san ba na kishi ba ne, na damuwa da tashin hankali da tsoro ne, abin ya fi ƙarfinta. Kukanta za ta miƙa wajen Allah mai komai, mai kowa, shi ya ɗora mata wannan jarabawar. Ya fi kowa sanin dalilin ƙaddarar da ke faruwa da rayuwarsu. Rayuwa za ta iya canja maka cikin mintuna ƙalilan, abin da ka saba da shi zai iya sauyawa zuwa wanda baka tunani ba. Baƙin ciki ko farin ciki, rashi ko samu, Allah na jarabtar bawa ta kowane fanni. Kar ka taɓa ɗauka kai kaɗai ne a yayin da duniya ta yi maka ƙunci. Jarabawa ce Allah ya ɗora maka don ya ga ƙarfin imaninka a gare shi. Ka zama mai tawakkali da addu'a, za ka ga sakamakon hakan. Ba lallai ya faru a lokaci ɗaya ba, kar ka gaza ka riƙe addu'a. Ka yi ta yi cike da imani da miƙa lamuranka ga Allah. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Sai ku gafarce mu sakamakon rashin tsayin labarinmu na yau. Sai mu haɗu gobe insha Allahu domin ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.